Wani labarin cewa kudancin arewa ma, kudancin Najeriya sun ce ba su a kai musu shanu, don ba su so shanu ba ko za su so nama.
Za mu saka jari a Bauchi ta fannin shinkafa da kuma suga kuma.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ku karkaɗe kunnen ku, ku ban hankulan ku, zan da ku daga kurkuku ko kurtu takuyin ku mun ku in kwance ku. Kar ku kure ku manta karamci, karta karantu gun karjin ku. Kowa ya gaida Kauran Bauchi, kankan da kankan baka.
Mun zo jihar Bauchi ne domin mu kawo ziyarar ban girma ga shi mai martaba mai sarki, mai girma gwamna, kuma mu zo mu tattauna lamarin yadda za mu kawo investment nan Bauchi. Za mu saka jari a Bauchi ta fannin shinkafa da kuma suga. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna ya karbe mu da daraja da girmamawa, kuma muna tabbatar masa da cewa in Allah ya so za mu sa kamfanin suga, za mu sa plantation na suga a garin nan. Kuma da nan da shekara 3 Allah ya da kamfanin suga zai tabbata a garin nan, za mu fara fito suga daga jihar Bauchi.
A ɓangaren su al'ummar jihar Bauchi, wani alfanu za su samu dangane da wannan investment da za ku yi a jihar Bauchi?
Yana da yawa, domin kamfanin suga, kamar da ka sani, abu ne da yake buƙatar ma'aikata da yawa. Ina tabbatar maka cewa zai ɗauki ma'aikata directly, kai tsaye, da kuma waɗanda za su yi ayyuka na yau da kullum, aƙalla mutum 10,000. Sannan kuma sana'o'i da za su fito ta hanyar wannan kamfani yana da yawa. Bayan haka, manoma da suke a nan jihar Bauchi waɗanda za su shiga noman rake suna da yawa, arzikinsu zai haɓaka, samun su zai ƙaru, sannan kuma za su samu ilimi, don mun yi wa gwamna alkawari za mu sa wato research institute da training institute a nan garin na suga da shinkafa.
Idan har kuka samu sahalewa mai girma gwamna, wani lokaci zai ɗauke ku ku kafa wannan kamfani ta fara aiki?
In a damunan bana nan za mu fara noma suga. Kamar yadda ka sani, sai ya ɗauki akalla shekara 3 ana noma shi. A shekara ta huɗu kuma ina tabbatar maka da cewa kamfanin zai fara aiki.
Yanzu dai gashi an zo a gefen zaki, waje ma da yake wajen kamar hamada hamada, ga sunan ga Turawa, kuma shi Alhaji Abubakar Mai Fata ya yi fice, babu wanda yake a surfa shinkafa a Najeriya kamar sa. Yana yin ton 100,000, ton 200 a kowane shekara. Ya yi fice, ya yi suna, kuma ya ga ba inda ya dace sai ya zo Bauchi. Kuma kamar yadda ya furuci, a inda ake rena mu a jamhuriyar Najeriya ba ga amfanin mu ba, shi ya ce a Bauchi ne ma kuma a arewa maso gabas muka fi noman shinkafa. Zai taimaka manoman mu su ma su koyi shinkafa ko noman shinkafa na zamani da noman rake na zamani, yadda zai kasance duka ɗimbin al'umman da muke da shi, musamman ma matasa, sun samu abin. Mun gode wa Allah. Yau na sau biyu da gwamnoni biyu, ban san abin da ya faru ba, amma bai ji daɗi ba. To yanzu mun kafa wani kwamiti a ƙarƙashin mataimakina, wanda akwai DG ɗanmu ne, ana kiransa Ibrahim Kashim, wanda zai dudduba. Mun samu sha'awan mutane wajen mutum uku ko huɗu, shine na huɗu, amma kuma daga ganin alama ya san aikin sosai. In Allah da za mu zauna mu zance da shi yadda zai kasance an buɗe wannan kamfanin nama, an ba shi wurin ya sarrafa shi yadda zai zamanto mana mai amfani, mu dinga ɗaukar nama muna kaiwa kudu, tunda mun samu wani labarin cewa kudancin arewa ma, kudancin Najeriya sun ce ba su a kai musu shanu, don ba su so shanu ba ko za su so nama. To mu kuma muna da babban wannan mayanka na nama wanda ya fi kowane girma a nahiyar Afirka. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ga mun kawo ƙudurori da zai kawo kuɗin shiga da amfani wa mutanen da al'umman jihar Bauchi.
Ku da ku karkaɗe kunnen ku, ku ban hankulan ku, zan da ku daga kurkuku ko kurtu takuyin ku mun ku in kwance ku. Kar ku kure ku manta karamci, karta karantu gun karjin ku. Kowa ya gaida Kauran Bauchi, kankan da kankan ba karo ba.
Yan Bauchi, addu'a ta amsu.
Samun ka kaura sai madalla.
Ga Excellency